Awurade Nyankopɔn, yɛnya start. Okay, masu kallo, lokaci ya kai, wakilan jam'iyyun siyasa biyu sun shigo, Alhaji Saiwa da Chairman Maestro, inda za mu soma tattaunawa kan batutuwa da suka ƙunshi siyasa. When Mahama announces 2-day national cleanup in flood-hit regions, that's post the Accra flood disaster. And then ex-NAFCO CEO arrest case. NPP alleges political frustration in Anan's arrest case. And then ex-NAFCO CEO arrested at airport after alleged attempt to access frozen bank accounts. Mun san muna magana da yana riƙe da BNI. Attorney General lays tribunal bill in Parliament to revive public tribunals. So cases nan na nan. I mean, fira da za mu yi yau, I know that ya ƙunshi shi ambaliya da ya zo da maganganu da suka kunno bayan wannan. Sannun ku da zuwa. Okay, alright. Na soma da Chairman Maestro. Ambaliya da ya afku. Last week you were here, we spoke about the flood.
Yeah.
Ko?
Yes.
Yeah, I think Tuesday ya faru, the next day muka zo lokacin maganganu da yawa ba su fito ba. Magana da ya fito ciki shine Thanksgiving da kuka je kuka yi ranar Juma'a bayan flooding da ya faru. Mutane da yawa bai musu daɗi ba, suna gwada kamar advices of the president ba su yi ƙoƙari ba, da ya kamace a postpone wannan Thanksgiving, looking at the nature of the Thanksgiving, an buga waƙa, a yi rawa, maganganu da zuwa yi wurin. At that time ba su duba atmosphere ko kuwa mood na country ba, aka je aka yi wannan. Ina naka ci?
Well, mana farikon lafiya ma kai da masu kallo wanga dandali. Clearly, kamar yadda kullum nake yi gaisuwa zuwa ga mai gida na MP na kuma Deputy Minister Tourism, Culture and Creative Art, Honorable Alhaji Yusuf Jaja, da matansa Hajiya Farida Jaja, chairman na kuma na Ayawaso North Manaf Walker, da masu kallo wanga dandali. Malafari, gaskiya gaskiya, sometimes muna misconstitute some of the activities. Abinda ya faru na flood wanga is a national something, national disaster ne. Ya affect kamar seven regions. Ya lai da muke waje ma muna batun wanda wanshin da ya rasa arzikin shi da abubuwa da yawa. Kada mu an rasa rayuka, mutane ba su da wurin da za su yi kona ma because of wannan flood da ya zo nan. President of the Republic, His Excellency John Dramani Mahama, bai zauna ba with his ministers, CEOs, MMDC, sun je round suka assess abinda ya faru. Ya order the military, the NADMO, the national security, the police, aka yadda za ka yi a taimaka. Ya order kuma Minister of Finance ya je cire kuɗi for contingency fund, 300 million Ghana cedi, za a taimaka mutane. We even saw Vice President going round, whatever, to what? To also give the support in a suna ce relief items. Okay, ayi wanga duka kuma akwai measurement, an aje abubuwa da yadda za a yi mataki wanga abu. Parliament sun debate, opposition sun magana, ko ya kawo ra'ayin shi yadda za a yi never again, because kullum anytime June, July ba mu kwana, something like this will be coming. So ya za a yi a magance? Because at the end of the day now, in dai ka san kana sin kaya wani abu ko you have expectation kaman ba anytime at aka ya this is what is going to happen, ya fi ka doki mataki. Is that okay? So ayi wanga duka ko the families and whatever. So at the end of the day now, wanga national prayers and thanksgiving, is that okay? The calendar, the date and everything is there. Abinda inda dai a ce abin ya faru ma mutanen kasan Ghana, gwamnati da president ba su gwada wani damuwa ba. That is where people can even have something to say.
Abu ban kan it does not even have a leg to stand on it. Irin wanga accusation gaba. It's because of wuri suna nan, because of they want something to say. But they with the faɗi wani abu akan ga. I don't see anything about that. So in dai wani abu ya faru, sai aka yi thanksgiving and prayers. Even that day they pray for those who lost their families.
Which it has nothing to do with the thanksgiving and prayers na an schedule kamar an yi shi wannan rana.
That very true.
You are thanking God.
Yes.
It's a thanksgiving service.
Yes.
So thanksgiving service aka yi lokacin flooding nan bai faru ba, disaster nan bai faru ba. Ko ba haka ba?
Yeah.
Good. Ka zamna nan ka buga ka ce mutane sun yi rashi, sun yi kaza, mutane sun mutu. At the end of the day, kamar yau death toll nan kowa na buga nashi. Kowa na buga. Akwai wanda suka ce mutane da suka mutu ma sun kai 200. Akwai wanda suke gaya wannan magana. Amma officially dai mun san I mean, tiya minister wai 38 ko suka mutu.
Yeah.
Good. Waɗanda suke sukan gwamnati suna gwada cewa da kuka zo power no, mutane is it takwas waɗanda suka mutu cikin helicopter?
Four.
Mutane, no, ba four ba ne, takwas, takwas, takwas.
Okay.
Takwas, mutane takwas suka mutu cikin helicopter. Aka declare a day ko national mo ya suke kiran shi?
National movie.
No. That's a day of mourning.
National Day of Mourning.
Yes.
Ba ma rana guda ba. Aka declare, aka yi makokinsu ƙasar Ghana, aka yi makokinsu ba wasa ba, ana aka yi kuka. Mutane 36. Abin ya faru Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Shiga shugaban kasa wai don an schedule kamar an yi Thanksgiving service, which aka zo aka saya ana rawa, har ga shugaban kasa ma yana riƙe da phone yana yin, is it selfie ko menene wurin. Wai that's insensitive, because in an danganta wa mutane takwas kawai da suka mutu, garin ga ya tashi ya saya ne, aka bari yin komi, aka fly flag mu half mast ya gwada kaman gari na cikin ɓacin rai. Shi mutane 36, waɗancan sun fi waɗanga ne.
Rai rai ne. Is that okay?
Amma wani rai ya fi wani rai.
Na ce rai rai ne.
Amma wani rai ya fi wani rai.
A wurin su za su yi wannan magana.
To don me yasa abin da aka yi wancan ba yi wani nan gaba?
Abin da ya faru, na faɗi ma point blank. It's only people wanda suke so maybe to fabricate or to
Or to speak the truth.
That is not the truth at all.
Why are you defending this?
No, I'm not defending. What I'm saying is that kan ba mana faɗi abin da ya faru. Da ya faru nan, an gan damuwan da president ya damu.
Wani damuwa president ya We only saw president in the helicopter.
He went now. Yes, he assessed the situation.
doing Excursion.
Yeah, assess the situation. Assessing the situation will bring the results.
Well, now people have issues with it because No, they have They have to.
Anytime president did something, they will have issues. You know them.
They have Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
You know them. Yes, you know them. You know them.
They have every right to criticize what the president is doing. As a party, No, as a party communicator.
Constructive criticism. Yes.
Why are you not looking at the issues? But you are saying that the Kome they will have issues with it. Then you have no business sitting here because you are supposed to convince me, to let me know, come on, abin da ya afku, there is nothing wrong with it. But when you speak like this, it's like mumfa ho the amount for beka bia nka. As a communicator of your state, I don't expect you to be saying this.
Malam Fari, you see, sometimes, but sometimes.
Because people will always criticize the president. He's the president. He's not working for himself.
Malam Fari. Malam Fari.
He's working as well.
Malam Fari.
As well. He's working for the people. Even people have issues with him cikin helicopter at that time, because that time nan da yake cikin helicopter nan duka ruwan nan na cin mutane. Aka ce in other jurisdictions, you don't see the president in the helicopter saying he's going around assessing the situation. You rather see NADMO rescue mission going on with that same helicopter could have rescued some people who were stranded at that time in the water and are dying. And you think that this is not a legitimate concern that people are raising?
Malam Fari, da muka fara
Because the president AJB says assess. The president is not an engineer. When he goes up there to assess the situation, What does he do with the situation? He's not an engineer. At the end of the day, he is not a technocrat. He's not the one who, he doesn't have the knowledge to know that even ruwan ga da ya mamaye nan ga da ya kamaci ruwa na nan, nan da ya kamaci ruwa na. It's not the president's work to actually go around to assess the situation, where he was just creating content for people to know that bai zamna ba, shi ma ya tashi ya je yayi. But even that one, people have issues with it. Come on, don't make helicopter now at that time. I don't know. Kaga video yaro nan da ke cikin kiosk, kiosk ya doke shi da ruwa zai wuce da shi. In any other jurisdiction, yaro nan da bai mutuwa. Da an helicopter ya zo ya lift shi up, because we've seen it in other countries. Ko ba haka ba? And in Ghana, instead of the helicopter doing that work, the president is rather sitting in the helicopter ana yawo ana assess situation, when the president is not even the rightful person to assess that situation, because bai da ilimin shi.
Are you done?
Oh, you can't ask me that question.
Because I want to come in.
No, you can't. You can't. When you ask me that question, it's like magana da nake na nonsense.
No, man, for
No, you cannot tell me am I done.
But I wanted to come in.
Magana na lay foundation.
Yes, I wanted to come in.
You don't ask me, "Are you done?"
Okay, that's okay.
You don't. If you talk and I ask you, "Are you done?" You don't. You don't. Yeah, you could samu hankuri. You are here as the party's communicator to defend the government. You are no longer in opposition. Ba ku zo ka zamna nan kuna son a treating ku like ku kuna opposition. You are not in opposition. When you were in power, ni da kai ne nan shi musawa muna mai, muna mai, muna mai. When you were in opposition.
No, amma
Muta mai, muta mai, muta mai yana ma daɗi. Ko amma kaga ba one consensus da Ghanaians ke raise. Yau na ga video wata mata. Wai ruwan ya fasa ɗakin ta. I will share the video, we play it. Ruwan ya fasa ɗakin ta, ya kwashi kayan ta duka ya je. Video gajiya kenan take magana. Yanzu kai kana zamne nan muna magana, kana ce muna kamar ya fita kuɗi a basu, kuɗin bai kai ta ba. Tana magana. So ita yanzu haka tana zaune tana duban TV da fushin da suka yi magana, sai ta ji kana maganan ga you are not doing any good to your government. You are, see, when issues ya zo, an put issue nan before you, take your time. Bari magana, yi magana ya taba zuciyar mutum ko me shi ya yi fushi. Ni antina ya taba ta, tana jikin gotan Alajo, wallahi ya taba ta, gidan duka ya rushe, kayan ta duka ya bata. So I'm directly what affected. So if you come and sit here and I ask you questions, what they are, that's what they are. Go to the field, you hear. I'm so surprised that you people don't understand these things. Kaje kasan nan, magana da muke zaune muna yi kamar shugaban kasa na cikin helicopter, mutane na jin jiki, yana cikin helicopter. That's the same thing those people are saying, and I'm telling you, those people vote for NDC. Me, that my auntie that I'm talking about, she's a staunch NDC person. Je ka ji maganar da take yi. They are disappointed. They feel that an bar su. Let me share the video so that they will play. Maybe when they play the video, tone ka ya saki. Let me share it. Go ahead.
Okay. Malam Fari, da za mu fara magana. Na lay the foundation of the issue. Kaman President Mahama, da yake cikin helicopter is not there alone. It's with the technocrat. Ba yana kan fly abin ga.
Couldn't it have been done without the cameras? It could have been done. That one guy, hey, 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 kuka, kuka, about him. In the spirit of what he was doing is to really assess the situation, not to show Ghanaians that ni kuma na yin one up. It could have been done without the cameras. Because I think that the cameras that aka je da shi nan has caused more harm to you than good. But people think that yana yi ne for the optics. Yes.
Malam Fari, na faɗi ma from day one, from the beginning of the show, kaman President Mahama, da ya je rounds nan da yake cikin helicopter na, ba yana cikin cike da bano, he is there with the technocrats. They will advise him what to do. Da ya zo kuma ya faɗi, ya ensure the military.
So they will give him the advice whilst he's still with them in the helicopter.
Ah, yes.
Kuma an zo a zamna yanzu da zo a ce shugaban kasa. Oh, firan muke yi.
Na sani, na sani.
Why do you want it to go your way?
No, na sani, no.
I want you to bring your A game up.
You have
Bring your that's how this show is. You know, you've been on this show for almost how many years? You know. See, I want you, you will not have it.
Let me have my bite. You will have my bite.
I want you to bring your A game on. I'm asking you questions.
Shi ne ke answer.
It doesn't matter. No, it doesn't. You don't. You can't. You don't determine how I ask the questions.
Very well.
I can ask the questions anyhow I want to.
Very well. Very well.
Your work here as the communicator for NDC is to make it look good.
Very well.
I'm trying as much as I can to ask you the questions.
Very well. Very
So I'm speaking the mind. Eh? I'm the voice of the people down there who have been affected. So make it look good for me. Don't kaka ba abin yayi kamar na kama wuyanka ne nike masa wa sam sam sam. Muje.
Okay, so Yes.
Questions na ya zo.
So Malam Fari, sai President Mahama da ya je rounds ya zo, ya zo ya soka.
Na.
Sai ya faɗi abin da aka advise shi, kuma abin da ya faru, kuma abin da yadda za a yi. Kowa ya ji ya sani. So clearly, kowa ya san kamar ba president da gwamnati ya nuna damuwa sosai. You can even see his demeanor da yake magana.
Then 2 days later, shi dai yana rawa, yana waƙa.
You see, Malam Fari.
Yana waƙa showers of blessing, the same showers that destroy the properties, kill people.
Killing your
Ya je yana don me yasa da 8 nan suka mutu cikin helicopter nan, 3 days later bai je yayi waƙa kaman accident of blessing ba?
Is there any program on that after when they died? Is there any program?
There were a lot of programs. An yi makoki aikin kayan programs.
Is there a national program like a Thanksgiving and prayer service?
So that's the main reason why the National Thanksgiving program should have been postponed, because at that time the mood of the nation is not ready for that.
Are we
Don't you agree with this?
Malam Fari, the disaster ya zo, flood disaster ya zo nan. Abin da ya kamata a yi,
Wani abu ya kamace a yi.
In the first place, President Mahama ya ba da umarni, ya ba da order. All the relevant agencies, they should come together. A ji a taimaka. They should go. Ni ya kan ga, ina faɗi wannan kan networking ga. Na je rounds with the NADMO team. I was working for the Ayawaso North Municipal Assembly. We go round and assess the situation.
Ayawaso North.
Yes.
Wurin ku bai flood.
Yes. Where we have a problem is in kasan downside.
No.
Downside. Kasa akwai wani park da boys ke buga ball downside. You know the park? Wani park.
Na san wurin, na san wurin.
To saman nan abin ya affect su. Saman nan. Kuma in ka zo Club 1000, Big Fan Club 1000, ka san city ne ya raba mu da Central.
Kasan nan.
Yes.
Akwai wani ruwa wurin, na gane wurin.
Wurin kuma it affected them. Kuma wani bangida ya bume.
Amma wurin effect na bai kai inda muke.
Yes, Ina gwada because I was speaking based on assessment muka yi daga Ayawaso North.
Have you gone beyond Ayawaso North? Other constituencies to see the extent of damage?
What I'm saying is that what I'm saying is that kan ba
Because Ayawaso North is not a flashpoint.
What I'm saying is that kan ba mutanen da muka je wurin su nan, ruwa ya cike gota ma ya shiga gidajen su, ya bata kayan su.
Okay, all right.
Muka doki report da komi, affected names and whatever and whatever we need to support them. We went there with the municipal chief executive, Muhammad Harun Awan. I went there with the MP, Honorable Yusuf Jaja. I have the pictures and everything. Is that okay? Kuma other municipality, they also did their assessment. Is that okay? So President Mahama ya ba da go ahead yadda za a yi a taimaka mutane. Saboda shi ya kuma declare 2 days for sanitation, desilting, collecting of their garbage. Yadda za a yi kuma a duba, because the military will join, the NADMO will join, national security will join, all the CEOs, MMDCs, all the head of institution, kowa ya mata ya join. Kuma even calling for the community as well, concern communal labor, a taimaka ma a duba. Even the report that I can release now, going round to do the cleanup exercise, but for an gane where what to do and where is what is the problem, what is the cause, the root cause of the issue.
All of these things we know. I asked a specific question.
That's it.
People are saying shugaban kasa bai show sensitivity ba.
About all whatever you have done, about abin da ya yi ga duka. I'm speaking as a very concerned person because na je na ga situation.
Why not talking about the fact that abin da aka yi Thanksgiving Day, da inda ce Thanksgiving Day na an sa baki-baki, aka je aka yi makokin wanda abin ya shafa, aka nuna ɓacin rai, damuwa da abin ya shafa, I don't think we'll be having this conversation. I'm saying that the Thanksgiving Day moodun shi da yanda aka yi shi at that time bai gwada kaman cikin country na wani abu ya faru haka ya taba mutane har 30 da something, 30 da wani abu sun mutu ba.
She ana da abin da yasa ake ce bai dace ba, an danganta shi da lokacin da 'yan siyasa takwas suka aka samu asarin, how do I call it?
Helicopter.
Wannan asari ne, wan kuma ma asari ne. Wannan mutane takwas, wan mutane 30 da nawa, shida ko?
Takwas.
Takwas suka mutu ciki, ko ba haka ba? Wannan nan moodun shugaban kasa da moodun gwamnatin shi da moodun kasan an whip all of us along. Aka yi makoki babba ƙasar Ghana ko ina ka bi. In fact, the nation came to a standstill just because of that. But this one happened to ordinary citizens. When then 2 days later, then the president is on a podium dancing and saying they are doing Thanksgiving. That's where I want you to address. Whatever the president has done, measures in da aka take, wancan ma da ya faru, an take measures, an je an yi investigation, an yi komi, but on top of that, an whip kowa along. Mudu mu duka yayi ɗaya, aka yi makokinsu. Wanga da abin ga ya faru, wani makokinsu aka yi a Ghana. That's magana da mutane suke gaya.
Malam Fari, kamar ina nake faɗi wannan, whatever, whatever.
In 2 minutes, by
Komi duka aka yi, people say it, and faɗi wankan nan zuwa gaban nan kaga lamari ya gyara. Is that not okay? Because maybe according to, if I want to deduce from whatever you just said now, kamar even Thanksgiving da an sa baki baki ne.
There are a lot of people who said da ya kamaci postponement shi da bai bata komi at that time.
So
Abin da ya faru, mutane na cikin damuwa har yau ga da muke, mutane na nan suna cikin damuwa.
Because
And an yi ruwan nan, adarin da aka yi shi ya kawo wannan. Lokacin shugaban kasa na sai kan podium, shi ana adari, shi aka dibiya mai lima, shi na waƙa wai "Showers of blessing." At that time an yi adari, mutane na cikin damuwa. Don Allah, ko kai ne kake kallon shugaban kasa at that time, kayan ka ya ɓata, kayi asara, ya maka daɗi? Mu ga gaskiya o.
In actual fact, Malam Fari, in actual fact.
Kuskure ne o.
No, in actual fact, in actual fact.
Inda za mu ajiye siyasan mu nan gefe, mu ga gaskiya, kuskure ne.
Ba cikin zance mun ga duk ba wanda ya siyasa.
Kuma maybe Kaga ba in muka yadda kaman kuskure muka yi wurin. And I've heard a lot of NDC communicators sun ce bai dace ba. I want to help you along. A lot of your communicators, I have heard some government appointees, they've said bai dace ba. There are people who are saying that wayanda suke advice organizers in abin da ya kamata maybe shugaban kasa ma hankalin shi bai zo wurin ba, da ya kamata su ja hankalin shugaban kasa ya zo wurin shi.
for that program
Baba, abin da ya faru ga mutane na cikin matukan damuwa, ba lokacin yin Thanksgiving service ke gaba. Amma ba ga haka ba, ko mun gani? Ba mu ga haka ba. So ni ina ga kuskure ne, ka gane magana na?
Very well.
Aha, but muka yi kaman, oh, mutane ke maganan su, a basu su yi maganan su. We are not kamar dai ba mu doki maganan serious ba, kamar dai sunan su ba mutane ba ne.
Malam Fari, No, mutane ne sosai.
Amma the same Similar thing ya happen, ko da yake wanga daban ne, wanga asari suka je suka samu.
We respect them.
Wanda kuma ma ya mutu cikin wanga kuma duka asari ne. Su an declare National Day of Mourning, aka yi makoki, makokin na an ya kai wata ɗaya ana yi, mutane takwas. Sai na tambaya, sunan sun fi waɗanda suka mutu ga, sun fi su ne? Are they not all citizens?
Yeah, they are all citizens.
The only thing is that because these ones are politicians, so politicians no sun fi ordinary people now.
No,
So why are we not seeing the same spirit?
even mutuwa nan ba politicians ke da ke ciki ba.
Bari wanga ya shigo.
Flight, the military guys.
Na farko dai muna gaida masu
Now, now
Finally, finally, finally.
sauraron mu Baina TV, Allah ya saka da alheri.
Na dawo kanka yan. The next time that I'm back, I will not come in.
Allah ba mutane hankuri.
Very well,
Ghanaians, Allah ya ba ku hankuri. Abubuwan da ke gudana a ƙasan Ghana, Allah ƙara muku hankuri. Malam Fari, wayan na suka rasa rayukansu, danginsu, Allah ya ba su hankuri.
But before ka yi ci gaba, video matan nan da na yi magana, na son dan wana ya ji.
Yeah, we wala ba.
What people
To, wanga ba hankuri
Is that
Oh, mun waste time.
zaka ba mu.
Muna mun waste time kai.
Daddy da baka ba su hankuri ba.
Mun waste time kai, yankuri. Yau ya samu dama ya zo kan TV.
Very well, very well.
So if the video is ready, The video is
Ka san ya taba ni.
Mun fira wajen
to Allah kuma mu buga video yankuri. Kuma mu buga, muna bugu kunya ku yi magana. Video na ya ready, ku buga.
Yau kuri.
Wala cewa.
Ba komai ba ne. Ruwan da aka yi na gaskiya ya muna banna fa, amma mun ce alhamdulillah, ba komai ba ne, kaddara Allah ne, abin da Allah zai duka mai kyau. Gaskiya ni na sai da shinkafa, ranar ban san kama yi ruwa ba, na dafa shinkafa na fita da shi na sa kasuwa, komi na ya wuce, kaya na komi ya wuce. Za ka sai wannan gaba wani ya bani riga, ban da komi. Shi za ji tausayi na samu kamar 3000 na fara da shi sana'a, na zuba da shi yara na. Shi za ku yi saboda kuma ba ni kada ba, mun yawa, akwai waɗanda kuma ke kusa da ni muke sana'a, su duka su kowa ya yi rashin nashi. Shi sa a tanye mu, mun gama ku da Allah da Annabi, ku kuma muna neman sutura, abinda Allah ya fuwaci kowa, su tanye mu su ba mu. Maganan duka kenan. Salamu alaikum.
Sai muka ce to mun zo don mu yi tattauna da ku.
Haka nan ne.
Yanzu wani irin kayan ki dai ko wani irin ababe kika yi rashin su?
Yau kure na yi rashin abu da kaya da yawa. Kaya da yawa. Ina nake ajiye kaya na, sutura na cikin daki na, da ruwan rashin mishi yawa, za muna gota. Shaka doki inda ruwan ke bin nan, aka kwashe kasan aka tare muna anya. Yasa da ruwan da ya zo da pressure bai samu wuri ba, she faso. Da ya faso na da daki nan na yi da itace ne, she fasa.
Dakin ki?
Eh, ɗakin.
Subhanallah.
Da ya fasa na she fita da komi.
Wayyo.
Da za ka kaya.
So wani lokaci sai kina kike?
Lokacin da garuka ya cika na ya gwada maka inda ruwan ya tsaya.
Eh, an gwada mini, an gwada mini.
Ko ruwa ma ya fi ka tsawo. Sai sa lokacin an kai mu bisa masallaci.
Bisa Masallaci.
Wurin muke sai muka dangana ma Allah, abinda Allah zai duka mai kyau ne. Na dafa shinkafa, san ruwa ya yaka nan ba. Na dafa shinkafa, na sai da shinkafa waje. Tukunya, shinkafa, komi, silinda, komi ya wuce. Komi ya wuce, ba abin da na doki. Riga ma ba abin da ni yanzu haka diyana na yawo ba riga jikin shi, ba wando.
Yanzu haka- Wayo. Ba yankuri, yanzu haka dakunan ku dai na ga wasu dakunan dai ana tara aka kafa. A dakunan kowa ya bata ko dai abin da za a share dai a koma cikin ko dai ya yake?
Nan waɗansu. Salamu alaikum. Yau kuri ba komai ba ne. Ruwan da aka yi na gaskiya ya muna.
Abinda wasu ke ciki kenan har yau da muke maganan ga. Aha. Mai su ka gani ko?
Yeah.
Na ga kamar da ka yi kuka.
Seriously.
San ka ga na doki maganan World Cup. Abin da ya ban na doki maganan World Cup. Na ce shi kai da kanka ka je wurin don Allah, kai da kake son ka san yanayin da suke ciki. Je wurin ka je ka gan abin da ke tafiya. Wanga bauyan Allah ga wai tana bukatan taimako ne. Wanda Allah zai taba zuciyan shi duka ya taimaka mata, ya taimaka mata. Mun ji maganan da ta yin. Ba ita kawai ba, su duka suna bukatan taimako. Su duka suna bukatan a wannan gamban gaya ba su fitewa. Su duka Su duka suna bukatan taimako ko?
Shi dai gaya musu mana.
So abin da ke ciki kenan. Akwai lamban ta da, okay, ina son buga lamban. Lamban 0243 906571, 0243 9065 71, 0243 906571 ko kuwa 0599 03 4448, 0599 03 4448. Abin da ke ciki kenan. Wai yanzu haka ita tana bukatan 3000 cedis kawai ne ta soma aiki kuma da shi. How many of them have been affected in this manner? Maganan da ke ciki kenan, insha Allah. All right.
Malam Fari, bayan na gaida masu saulara, Ubangijin Allah ya ba su hankuri. Na yi batun hankuri, brother na na min dariya, amma gashi yanzu yana kwalla, yana da ciwo, yana da damuwa, akwai tausayi, akwai tashin hankali. Wannan ba batun siyasa ba ne, batun gaskiya ne. In ka ji magananta ma da kyau, Wai ina ruwan ma ke bi suna su matsalan da suka samu, an zo an tare hanyar ruwan. Waye musu wannan aiki? Waye musu wannan aiki? In ƙasa kamar Turai ne, an nemi wannan mutumin nan a ja kunnen shi, wannan abin da ya yin nan. Ambaliya da ya sauka a ƙasan Ghana wancan sati abin tashin hankali ne da ya kamaci Ghana duka mu san matsayinmu, mu san irin ƙasan da muke ciki da irin shagabannin da muka ɗauki iko muka ba su. In suna tausayin ƙasan nan, irin waɗanga abubuwa za mu ɗauki mu gane waɗanga suna tausayin mu ko ba su tausayin mu. Malam Fari, before wanga ambaliya ya sauka, in ka tuna Haiti, wani abu haka ya taba happen su. Ghana mun donate kuɗi muka je muka ba su. Ko ba haka ba? Kwanakin baya Israel sun shiga wani matsala, Ghana mun nemi kuɗi da kaya muka je muka ba su.
Palestinian.
Palestine. Ko ba haka ba? She a ce yau gida ‘yan uwayenmu sun shiga cikin matsala. Ka duba kuɗin da aka je da shi abin ga Haiti na, da wannan aka je da shi Palestine na, da taxpayers' money, matan ga da take dafa abinci ana karɓanta albashi. Kuɗin da aka ce a je a basu nan, mu auna mu gani wanne ke da yawa. Na wajen ya fi na gida yawa. Ana magana ka zamna ka ce kamar wotun da shugaban ƙasa ya ba da kuɗi ya yi ƙoƙari.
Kudin bai kai su ba tukun ai.
A kai dai Malam Fari, Maganan da nake yi kenan, mun san yadda batun gwamnati yake.
Wannan kuɗi ma bai isa, bai isa. Like a drop in an 200 million Ghana cedis dai me dai yi ma mutane?
300.
300.
No, 200 da ba mutane, 150 a doki a yi gyare-gyare.
Gyare-gyare.
Me dai yi?
Shine sanitation din ga da za a yi duka cikin wayannan kuɗi nawa za a yi. Ka gane ko? Ka yi lissafi kuɗin da muka je muka ba Turawa da wannan mu ƴan uwayenmu da ke biyan albashi ake tara wannan kuɗi da suka shiga matsala. Malam Faridu ba, wai in aka cire hanya bai taɓa ka bane kake cewa wo hanyar ya miki. Muke magana shi ina gwada mai ƴan uwayenmu da suka shiga asara. Ka gane ko? Ko ni zama nan ga ya taɓa ni. Ba wajen kwana na ba, ba gidana ba. Kayan da nake supply, na je na supply wata kaya 2 weeks. Sai ta ce min in zo Monday. Gari ya waye wannan Monday na wannan abin al'ajabi ya cika da su. Malam Fari, na kasa bi wajen nan sai shekaran jiya ran Asabar. Na yi kaɗan kaɗan na je na bi wajen, ban bar mata ganne ba. Da kuka na komo gida. Malam Fari.
Yanda gurin ya ba.
Yanda wajen ya yin na. Duba, in ma ba ka gani ba, duk wanda ke ji na yau ga wajen ma ya sharan ya te, sun gyaggyara wajen. Yi ƙoƙari ka je ka bi Alajo bakin gotan nan. Kai dai wajen ga kawai da na gwada maka. Yi ƙoƙari ka je ka bi wajen. Kaga kamar magana da muke faɗi da shugaban ƙasa bai taimaki ƙasar nan ba.
Na batun
Kan wanga abu.
Na batun shugaba.
Malam Fari, in za ka tuna, akwai wani video da recently ya fito waje lokacin JJ da flood ya kwashi mutane. JJ ya shiga ciki ne shi da su, yana tambayar su, yana duban wannan matsala.
Mun ba Rawlings video, mun fa fito.
Lokacin Akufo-Addo da Volta Region aka buɗe abin ga Akosombo ya je ya ci su. He was there himself. Ko ba haka ba? Kai president, current president, wani leadership by
Malam Fari, correct.
Wan ma President ya je.
example. Ya sauka wajen. Ya ji concern wani.
Yana wurin. Wanda yana sama ko yana kasa ya ji.
Malam Fari, Before ma wanga ya happen na, akwai task force da ya create about irin wa'anga disaster. Me suke yi? Wannan task force nan a tambaya.
Ga na Rawlings.
God bless you. Me ya happen yake wajen nan? In ana magana ba batun dariya bane. Masu
So in kai wan ya me dai kara, me dai in kai wan me dai kara da Rawlings ya yi wanga lokacin, ina zuwa.
Kana dubin kaman ba maganan da matan ga ta zo take yi.
Da Rawlings ya yi wanga lokacin nan ba ga shi yau mun kuma fuskanci flooding ba, bai bar flooding ya ba zuwa.
Da matan nan ta zo ta yi wannan maganan nan, Malam Fari, maganan da take yin nan, tsakaninka da Allah kana dubin inda shugaban kasa na sai ta yi wannan magana, kuɗin da zai yanka ya ce a te da shi kenan. You give them more than that. Je.
Mutum da ke sama ya assess situation, ya duba abun.
Situation me? Ai saboda shi ne ya bada wannan fiya bin ga money.
Kana gwada kuɗin yayi kaɗan.
Kudin ya kankani mana, Malam Fari. Shi yasa nace maka Palestine nawa muka sai da shi.
Inda NPP ke power, inda NPP ke power, da nawa da ku bayar?
Israel Israel abin ga koko koko. Ko ba mu bayar ba dai, ƙoƙarin da Bawumia ya yi kun gani. Bawumia ya fara zuwa da kaya tukuna, ya yanka kuɗi ya ce a te da shi.
Ta yi nashi kuɗin kankani ne, bai ko.
Duba, wɔn wansana ne fi koraa mpo a wɔwɔ ne nsam. Shi aikin da ya yi as a vice president, ya je ya zamna gida in opposition na, ya cire kankani ya kawo. Kai da kuɗin ƙasan ke hannunka, in ba don ya tai da shi ba ma da ba ka yanka kuɗi ba.
350 million Ghana cedis yana da nauyi ai.
Yana da nauyi, ya ishe su, Malam Fari.
Komi ke isan mu.
Ba komi ke isan mu ba, amma wa'annan suka shiga matsala, a musu wani abu da su ma za su ga iyaka ƙoƙarin su.
Ba gwargwadon da gwamnati zai yi abin da gwamnati zai yi Ga mu da ba mu da kuɗi ai.
Lokacin Lokacin Akufo-Addo, bari in baka example. Bari in baka example.
Muna da kuɗi.
Bari in baka example, bari in baka example. Ya sunan Appiatse?
Appiatse.
Da ya problem ya sauka. An je an musu gwargwadon wannan za a iya.
Nawa kuka ba su?
Ko ba haka ba.
Ya fi Wannan gari su kutum nawa kuka ba su?
Garin duka an gina musu sabo, ko da ba ba mutum ko one cedi ba, garin an gina musu sabo. Kuna da bidiyon shi, Malam Fari. NPP ya gina musu sabon gari da ya fi tsofon nan ma.
Company ko NPP gina? Is a mining company.
Who is the government? Kudin da Mahama ya da shi nan, kuɗin aljihun shi ne. Don't come in. Kudin aljihun shi ne, kuɗin kasa ne, kuɗin kasa ne, ko ba haka ba? Da ya kamata a je a taimaka ma rayukan mutane, su ke biyan wannan kuɗin nan, because mu ke biyan tax.
Ai ba ka yi ka ce Mahama bai komi ba ai.
Ban ce bai yi komi ba, na ce bai tsone ido ba.
Idonka.
Idon kowa.
Wa?
Idon kowa. Wayanda problem ya same su nan duka, ba wanne ya tsone mai ido, Malam Fari. Te wajen te ka ji concern mutane, ka ji rayukan kai dai wayanda suka mutu. Akufo-Addo ya taba wani magana ba, wo wannan ya mutu, shi ba zai iya komo da shi ba, amma economy dai an iya gyara. Wayanda suka mutu, yadda Ubangiji ya tsara kenan. Wayanda suka rasa abin ga dukiyansu, amma government ya kamata ka yi wani abu da ke gwada cewa kamar mutanen ƙasanka ne. Bayan wannan an yi wanga abu ranar Atani, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, sai ka zo ka tsaya ka sa fari-fari, kana buga hannu, kana waƙa, wo kana godiya. Wato kana gode ma Allah problem da ya same mu ne, ko dai yaya? Godiyan Allah me kake yi? Mu dai musulmai ne, mun san ko me ya zo, ko me ya zo mun bar ma Allah, ko ba haka ba? Amma wani abu na nan yana iya zo, ka bar ma Allah, amma ya kamata damuwan nan na zuciyanka. Mutane su rasa rayukansu, shine example da ɗazu she muke yi, mutane takwas.
Wani ya send min wani videos da pictures. Me shi ya inda ka identify kanka ka bani, da ya min daɗi. Ya sa send min videos da shi kamar shi da kanshi ba easy ba ne, Allah ya kiyaye. Sannu tun ban san wane ne ba, amma sannu.
Malam Farid ba.
Ya send min ɗakin shi, chale, ba easy ba ne. Gashi nan, duba, gashi. Kana zuwa ka gani duka, gashi nan. Wallahi.
Da ba problem da mutane suka shiga, akwai wani abokinmu.
Me shi ya ina da show, me shi na kallon mu. So in ka identify, ya identify kanshi.
Yana kallon mu ne. In ka tuna last week da Maturo ke magana, da ke magana ya je ya ɗauko batun Cecilia Abena Dapaah, na ce duba ya yi masa aje wannan magana gefe, because problem ga da ya zo ba batun political ba ne.
Yana he's online.
Don ni wa'anda na ga kamar ma abin ya ci su sosai, 'yan uwaye na, abokanni na, duka 'yan NDC ne. Wayannan wannan abubuwan na da akwai wani brother mu guda,
Akwai wani dan uwan mu rep NDC da ke zuwa nan, shi kuma
more than 2 million Ghana cedi bashin da yayi, more than 2 million Ghana cedi.
Kayan shi da ya bata.
Kayan shi da ya bata, hostel ne, kayan shi ke zube ciki, Malam Fari. Sikiri ruwa ya shiga masikiri, kana dubi ya zai kare.
A wai Sunan shi Amadu Kundu Samaria, From Kasuwa. Shi ya send wannan wanga ya suka kawo muni. Charlie, it's not good. It's not good. It's not looking good. You need to actually go and see the level of destruction that flood na ya cause to mutane. And ji shi yana kallon shiri. Mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske.
Allah baka hankuri. Kaji.
Allah ya baka hankuri.
Allah baka hankuri.
Allah ya mayar. Allah mayar.
Allah ya mai da mulkin mu. Malam Farid ba.
Ba easy Ba easy ba.
Kana ji?
Ba easy ba.
Ana magana shi Maturo na batun wai abin ga an fix date, in an change bai yi.
No, ma ce an change ba, na ce the date has been.
Eh mana, to me yasa ba a change ba tunda an sa date, tunda an sa date, ce wani abu abin al'ajabi hakan ga ya sauka?
Authority, yeah.
Ya kamata mu gwada mu kasan nan kamar abin da ya faru nan, mu duka muna cikin bakin rai, bacin rai, muna cikin bakin ciki, muna cikin damuwa, ko ba haka ba? Date ne aka sa.
Ba wo kamar an girka abinci ba ne, ba wo kamar an yi gyare-gyare ba ne, in an yi shi ba wai wo ya su krampa ya ja him.
Wannan dai ni my point the point Ya ja him point na, it's clear say, I mean, the program should have been postponed because we've seen other things happen in this country that bai kai wan ba. Ni asarin helicopter na ni bai kai wan ba.
Bai kusan shi ba ma.
Because one, apart from mutane da suka mutu na, dukiyoyin mutane ya bata. Mutane kuma da wanga abu ya affecting su directly. They are in their thousands. Abin ga ya affect over 200,000 people. Yes, in dai da kida ya kididdiga mutane da suke Yes, ya affect over 200,000 people, either directly or indirectly.
Because akwai wanda ke samu shi ke duban family. Akwai wani Akwai wani aboki da ya mutu ciki, ka duba yau Talata ko aha, yau dangin za su fito ta cima su zo su tiye da shi. Yana nan ga yana dabara, yana duban dangi da gida.
Yaron Techiman ne.
Yaron ta cima ne, an zo a ɗauke shi.
Shi ma ruwan ya ci
Shi abokina da nake faɗin nan, da nake mai gaisuwan jaje, kaman ya ji voice matan gane, da nake mai gaisuwan jaje, na ce, "Oh, wani sannu, Allah ya san abin da yake." Sai ya ce, "Alhaji, mu ajiye wannan gefe, ni nawa alhamdulillah. Akwai wani na nan problem shi 2000 Ghana cedi dai solve my problem, wa zai bashi? Ni nawa asaran da na yi, na san kaman cikin ikon Allah, tunda ina raye, ni dai na imani kamar na iya raise, amma wannan ya karɓi loan ya je sai taxi, taxi nan ya ti, yaushe zai biya loan?
Motoci kuma da yawa sun babba.
Yaushe zai biya loan ya kuma je ya samu kuɗi ya sai sabon taxi?"
Ya gyara
Ka gane ko?
Ko mota mota Da ruwa ya riga ya shiga ciki, to kai da bashi kwanan ganawa yana ajiye shi, masu sata sata kanana ƙananan ga aka zo aka buɗe wurin fuel tank, shi aka fite Murfin nan naji wai suna satawa fa.
She wayan ga abubuwan ga duka ya zo. murfin.
Shi aka fite murfin.
Kamar yana aka yi ta cire batir na.
Wallahi motar nan na ajiye ana adari, ya saya kwana 2 ana adari, ashe ruwa na shiga cikin fuel tank, ni kuma ban sani ba.
Kai ma baka sani ba. Wai Allah.
Na zo na spark, ah, na mota na tafiya cikin traffic, she stop. Ashe pump na push min ruwa.
Ya salam.
Idan ka kawo auto electrician, she zo ya ce maka wan, she zo ya ce maka wan. Wallahi kamin mu gano abin da ke damun motar nan, kuɗin da aka kashe ba kuɗin wasa ba. Ni da kaina ina zaune na yi lissafi na ce, maybe fuel tank, fuel pump. Shi na ce ya zo ya je sake fuel pump. Muna sake fuel pump, muka change component dai, ya sunan shi din, muka blow abin. Tun da aka yi wannan abin ya saya yau, tun har yau ban ji kuma.
Ba ka ga wannan matsala ba.
Sai za Ruwa dai ya shiga cikin mota yana kawo mai matsala ne. Sha ce motocin ga duka da muke gani ruwa ya shiga ciki duka ba asaran wasa ba.
Malam Fari, dan shi abin alajabi ne.
Shi sa ba wasa ba Ne ba ta da wanga abu ya zo da shi ba wasa ba ne.
Kaga da nake magana kamar shugaban kasa she yana bisa, JJ Rawlings she yana kasa, ya je ya ji concern ɗin mutane. Abinda zai iya yayi she yayi. In zaka tuna daga Volta Region da aka buɗe Akosombo na Nadu da kanshi ya te wajen nan. Ba cikin abin nan ya te ba. Dan shi wo leadership by example, ko da ma baka iya kai komi, in ka te gunsu, kai da su, ka ji maganan bakin su, ko da cikin zuciyanka ma bai maka daɗi ba, an fi ka fi tausaya musu, an fi ganin darajanka lokacin nan da ka hau bisa kana yawo. Mu auna mu gani, Malam Fari, yau ne abu ya same ni, kai makwabci na ne, she kana gidan bisa, mun samu rasuwa, she ka tsaya bisa, "Ah, Alhaji sai wa sannu, barka, wayo ya hankuri." Da wannan dai zo ya zo ya yi gaisuwa, ya ce ya gida, ya hankuri. Mu duka mutane ne, Malam Fari, cikin mutane biyun nan wa za ka ga darajan shi? Darajan wa za ka gani? Ka gane ko? Dan shi shugaban kasa bai taimaka ma kasan nan ba, especially wannan Thanksgiving da ya je ya yin nan, because Thanksgiving dai ana yi ne wo muna godiyan Allah da Ubangiji ya yi mai ya ƙara muna shekara ɗaya kan mulkin mu. Muna godiyan Allah da Allah ya kare ƙasar mu, ba mu ga wani abin al'ajabi ba.
Shega abin
Shega abin al'ajabin ya zo, she mu aje batun godiyan nan cikin zuciya, muna yi mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ai kowane ta muna ma Allah godiya, ba she ka samu ba ka samu ba, muna godiya.
Akwai wayanda ma suka ce ma da anya a yi abin Amma a sake magana da za a yi wurin. Ai magana da za a yi da sutura da za a yi.
Da za a yi Oh, ga problem da muke ciki dan shi wannan zai zai duka ya sa baki Saboda ƴan uwayenmu da muka rasa rayukansu da dukiyar mutane, mu sa baki baki mu zo wajen mu yi ma Allah kuka abin da ya cika da mun gama kan wani kuma ya ƙara zuwa.
Shi gwada, baki baki. Masha Allah. Ya so a gode ma Allah ma kaman abin ya da dai ma ya sassauta mana.
Dan da kila an yi mutuwan da ya fi haka.
Ya fi haka.
Ka gane ko? Dan shi dangi kuma da kuka rasa rayukanku, Allah ya baku hankuri.
Alright, na gode.
Wajen ne ga kuɗin da na yanka na ajiye ko da yake bai so ni ido dai, amma once na nufi kuran fawa wa sanin sa, wato inda Bawumia bai je ya bada items nan ba, da bai yi batun kuɗin nan.
Na gode, na gode. Na gode. Wani wai, assalamu alaikum, good morning. I'm Abdul Sattar. Please, you should collect the money and give it to the victim instead. The numbers I mentioned, numbers in victim nan. So when you pay the money to the number, you are paying the money directly to the victim.
Direct, not In this stadium.
Wannan wai Naked Truth wai masha Allah. Salam wai powerful peace, Malam Fari. Allah protect you and guide you and guide your work, your good works. Teacher Constitution Wiamoase wai what JDM and his NDC government are doing is that government, is that governance? Yana tambaya ne. Wai if this is how a country is governed, then my family and I will do a better job. By 2028, Ghanaians will vote the NDC out of power. We say Ayekoo to Otumfuo and Asanteman for installing a new Asante queen or Asantehemaa. My regards to Honorable Mavis Nkansah Boadu, Asanteman Kuka, and Dr. Bawumia. All right, Chairman, rebuttals in 3 minutes. Now, so mu yi firan, I don't know, jiya kun gan video da ya zo na Miss Bell, No Bed Syndrome ga da wani wai sister ta ko menene ta mutu through that. I want us to talk about it small.
Well, Malam Fari, clearly, kaga da muke discuss issue ga. If you listen to me from beginning, I did not even trying to do politics. Okay? Saboda abin da ya faru nan, if you want to do politics, you'll be exposed.
Gaskiya.
Yeah, because kaga shi da wani Alhaji Sawa ya kawo da aka yi Akosombo spillage nan. Akufo-Addo ya je kaza. When did he go? Ai magana ce da ya je ma batun maza je musu. Well, if not because of vote ko na zama na zama president, I will not even come here because you don't vote.
An ce mai
You don't vote.
Don ya zama president ya
You don't you don't vote for me.
Because wani ya ce mai don ba su vote mai shi sa bai zo ba.
Yes, sai ya zo ya ce kamar ba
Shi ce in dai da saboda ba ku vote min
Da ban zuwa.
Da ban zuwa.
Da ban zuwa.
As a leader, you don't need to be saying this. That time the people even condemn him. Come on, at the end of the day, if by vote ma baka win, you are the president of the nation. So don't say that. I
Please, that's not
Wanga da ka vote ma ya te. Kaka gama magana.
No, everything faɗin nan, you see,
That's not the issue.
Kaka gama man
No, I like to ban son haka nan. Bari ni yi magana da shi. Da kake magana yana zaune nan bai sa baki ciki ba. That's not the issue. Let us concentrate on this one.
So clearly, abin da zamu muke faɗi
Even those at home will not be happy if you go and you make references to that.
He was even making the reference.
He can say whatever he wants to say.
Yes. So clearly, abin da ke cikin abin da ke cikin ne, because the President Mahama ya je top, he was advised by technocrats.
You have to you have to make whatever he says. Now.
This is what we want you to do. Because at the end of the day, call me president, say he have advices. What is kind of advices? Anything that happen, irrespective of any abin ga disaster ko kaza, people that are there to advise you. Da ya je top, ya zo na ya zo kasa, ya sauka ya address mutane. This is what I've seen. Ga abin da aka advise na sai yi ke ga. And through that effort, through that plan da za a yi na duka, to prevent future disasters. That's where we are now. Abin da ya mace mu duka mu duba as a nation kenan. Government can government go. Ya za a yi solve wanga problem? That is what we are now. 2 days national cleaning, being sanitation cleaning za a yi nga. Maybe from that place also, the police, the military, the NADMO, and all the municipal assemblies, kowa ya je an gani the root cause. That's where also sun file report su kamar ba in my area da muka je clean up, muka yi desilt gotoci, muka yi kaza na, they even see an gani inda ake gina irin gida waterways na duka. All of them, they will pick report because then we don't want to see this thing again.
And finally, it will be good. I will be happy kamar Thanksgiving prayers da aka yi na. If you get the script the President Mahama ya magana na, you see where he sympathize once again with those who lost their families and those who lost their livelihood.
Why should I go and look at that?
Yes, what I'm saying is that because don't you see, sometimes ba I want to say something, Malam Fari, clearly abin da ya faru nan ya taba mu duka, because kamar yadda Alhaji ya faɗi nan, inda an cire hanya ne bai taba ka kaci hanya na yana mike, is that okay?
Look for
Ba easy bane. Ni da kai na samu footages from friends and families from Alajo and whatever, su mu bani na directives kamar su je colleagues mu daga NADMO da suke other side nan a taimaka musu. So what we abin da muke nema ne, kamar yadda even parliament are calling, kamar ma waɗanda suke in charge of kudin da distribution na, a make sure kamar ya ke beneficiary wanda abin ya taba su. That is me, my prayers. I make sure kamar kudin da aka bayar nan, at least something small, NADMO Yes, I make sure kamar waɗanda suka meant for that money should be given to them, saboda me shi ya samu kadan ma ka able to start something, because yanda matan nan muka do video ta nan, what she need is 3,000, 2,000.
Ka rarraba ci.
She can start something. Even around our area, wannan downside nan, mutane sun fito da Indomie da abubuwan duka ya duku duka. Wani suna nan ma abin ga mattress ma they cannot even use it again. Mattress ma they cannot even use it again. So clearly abin da muke roko ne, kudin na president ya release for victims and make sure kamar the money get to them so they can go start something with it. It's very important.
All right. Message guda ya shigo nan. Good morning, I'm from Kwabenya. Government declared coming Friday and Saturday as general cleaning is a good one. Let's all support this initiative for a good health. Let's all rally behind the government for the massive demolition of all unauthorized structures on waterways. When you see something, say something. Greetings to Honorable Julius Debrah, Chief of Staff, Honorable Peter Akwesi Mensah of Tema Shipyard, and Honorable MC Abo of Guys. You see, the problem I have with governments, not this particular government in particular, is that in abu ya zo haka sha tashi gegegegege wai da yi da demolish all structures da ke kan hanyan ruwa. Is it possible?
If the in dai ai kaman in dai an ce an yi, ya mata yi.
Is it possible to actually demolish all structures on waterways?
To save life and property.
How are you How are you going to do it?
Ah, yanzu aka ga mana fari.
Kun bar abin an tun giggina yanzu haka akwai community sukutun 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 wadaje da yawa cikin Accra ga.
Suna kan
If you tell me that could demolish all structures da ke kan waterways, ba karamin aiki ba ne.
Malam Fari.
How are you going to do it?
Malam Fari, kakan wani abu zai zo ya gyara wani abu. Is that okay? Some people
Ka ku raise hopes high. Kaga ba wanga irin abu haka.
wadansu ba su aikin su ba, Allah. Wadansu head of department ba sun cuce Ghana. Malam Fari, sometimes wani abu ya faru akan Ghana, the blames goes to the politicians. Is that okay? Mutamai kamar technocrats da suke ba da permit, the town planning committee and everything, are they politicians? Kana yawo ka gan an zan stop.
But isn't it also a fact that your government came to power 15 months ago? The things that you ought to have done could mitigate these things. You didn't do them.
No, you can even you can even pay witness.
That's why we are facing these.
I mean, Greater Accra Regional Minister.
Why is she doing? Why did she?
She did a lot of demolition.
What demolition?
Yes. Ah, man, are you saying that can die demolition, man?
Ramsar site.
Yes.
Eto,
Eto, he did it.
To do what? To actually do what?
To prevent this.
No, those demolitions will not prevent flooding. No. I don't know whether you know what the Ramsar site, how it looks like.
Ah,
And the level of encroachment, demolition that Ekwanan Ghana would have prevented.
What I'm saying is that at least something has been done.
No, you've not done enough.
Something has been done.
We saw mun ga shara da ke cikin ruwa da ya zo. Sharan nan ba wasa ba.
Well, that's very serious.
And duka na nuna na gwada ma duka na vindicate waɗanda suke cewa kamar kuskure aka yi the cancellation of Zoomlion contract.
You know, cancellation of Zoomlion contract now.
Mutane da yawa ba su understand ba. The issue about that thing is accountability.
What accountability for what?
Yes.
What kind of The issue is about workers now complain.
What goes to the Yes, it's about accountability.
Na kasa. Paying worker na kasa ana cancel contract.
It's about accountability.
No, that's not accountability.
That's the only issue. When you can wanna buy it now.
So this is not This is not accountability.
It's what?
Paying workers na kasa. Ana cancel contract ne ko ana negotiate the company ne su kara kudi?
What I'm saying is that
When we know that aikin da suke yana da muhimmanci.
The reason
Ko kun miscalculation. Kun miscalculation. Shi kuna ga kamar, okay, we can do without Zoomlion. What? But unfortunately, ya backfire.
Because the issue about Zoomlion,
Because it didn't affect Zoomlion. Zoomlion are now even bigger than they used to be. They are out there.
No.
Nigeria, sun je sun samu contract, a huge one.
They are big.
The whole Lagos City.
They are big. They are big company. No, nobody can doubt it.
Waste
They are big company, but the accountability cause it.
When accountability, what?
Almost 27 countries.
You keep saying accountability. What?
The workers are complaining what they give them is too small.
So are you giving the workers now? What is being given to the workers now?
What I'm saying is that come back in the kai batun Zoomlion an kasa contract now.
And you said it's about accountability.
Accountability.
And I said wani abu ne aka shi ka ce workers na complain kaman kudin da ake ba su yi kankani.
Kuma
Sai yanzu da kuka cancel contract nan, workers na they being given the small what they are complain.
What I'm saying, what I know
I know Zoomlion workers are complaining right now. Kaman an karbi aikin su ya fita hannun su, sun bari suna zaune gida ba.
Is it not the same people, is it not the same people that can come out and say this?
That's Is it not the reason why as a government bai kamaci a take decisions based on irin abubuwa haka, ana, oh, kudi mu yi kankani, shi yasa an take decision an cancel contract, when we know that Zoomlion suna aiki fa yanzu wurin waste management?
Yes. Yeah, that's very true.
So your government faulted.
No.
It's very true, but your government didn't fault.
You see, sometimes, man of anything have to do with money. Abin da ke zuwa wurin Zoomlion. The agreement with Zoomlion and government. Okay, mun ba kaza, this is what you ask us to give to you. Amma ka ba workers kaza. And he's not doing that. Is he being sincere to the workers? Do you allow him to continue this way?
So da kuka ake cancel contract shi, wani measures government?
No, the local government and the municipal assemblies are engaging other.
And then we saw what we saw.
Yes, They are engaging other.
So are they working? Are they working?
Sanitation management companies.
Are they working effectively as Zoomlion? Because I don't remember the last time that I got mutane na shashare hanyar titin ba. I don't remember.
Malam.
Me, I don't remember.
Oh,
These days sai kana gani su suna farko muka tashi da safe muna zuwa aiki, ka gan su kayan titi Madinan ga ba yanzu an bar sharewa hanyar titi duka yi dauda. So in assembly nan na yi, why are we not seeing them?
The assemblies are engaging, are into engagement with
Are they about to engage or they are engaging?
Oh, that's it.
Because we don't see the engagement you are talking
No, what I'm saying is that they are engaging to the other companies.
It's difficult, eh?
What kind of difficulty are you talking about?
To actually get people to do the work.
But once somebody is not doing the work, another person will come and do the work.
So we are not seeing them do it.
They will come and do it. They will do it.
And so people should die.
No, people will not die.
There should be flooding.
People will not die.
Because you,
That was also account of our attitude.
Malam Fari.
You are blaming the attitude.
Yes.
Now, today you are blaming people's attitude.
National Sanitation Day da zamu yi 2 days ga.
Oh, yes, but you know that one is a fact. Attitude, Malam Fari.
But the attitude has always been like that, even during Akufo-Addo.
But we can change.
We can change. By during Akufo-Addo's time, you didn't tell us its attitude.
Yes, we can change.
You told us It's not about you.
Who have been saying this. You can even go back to your playback.
Who is talking about you? We are talking about Mahama.
Malam Fari.
President Mahama.
He said it's the bad governance of Akufo-Addo.
That's why people are behaving that way.
No, that's why we had the flooding.
Malam Fari, this is
No, but that's the truth. Why? Why are you laughing? That's the truth.
Malam Fari.
Magana ya fi karfin ka.
No.
Because Mahama ya gaya.
No.
Kai baka ji ba.
Yeah.
Alhaji Sewa. Shigo ciki.
Maganan
Ma na wankan wanga magana nake so. Kai baka ji Mahama ya ce kaman Akufo-Addo ne ya wa bon na bai na bon tina shi sa aka samu flooding. Lokacin Mahama bai gaya muna kaman attitude mutane ba ne. Bai gaya muna kaman by engineering problem. Bai gaya muna sarakuna ke sayar kasa inda bai kamata su sayar. Yanzu wai sarakuna ne da mutane mu ne attitude mu bai da kyau.
And that's a fact.
But it has always been a fact kamar mutum ka bar shi Ka bar shi ya zama ya yi discipline. Yes, ko ba haka ba?
Yeah.
Amma yau mutane ne lokacin Akufo-Addo, Akufo-Addo.
Dredge, at Odaw dredge.
What didn't they do?
Did they do the Odaw dredge?
Did we see this flooding during their time?
But that one you cannot predict.
We can't predict.
Yes.
If it rains during
Because according to geological department.
No, One thing that I find funny is that you keep saying that ba su yi aiki ba. Amma lokacin su ba mu ga ruwa ya bata kayan mutane.
Yes, what I'm saying is that the volume of the rain, can you compare to their time?
But it was predicted. What did you do about it? An predict aka ce muna an yi hadari this year. What did you do about it?
That is the message that the regional minister
You see, the problem you don't want to acknowledge is that an predict aka ce muna kaman an yi hadari da yawa. Meanwhile, the same government now, yau da yau kuke ce muna kama a blame mutane nan. Kun zo abubuwan da ke dakile wanga matsala. Ku da kuka zo shi kuka cancel contract in Zoomlion, the dredging of the Odaw River aka bari, kuka bari duka.
Garage ko mene sunan Garage.
Kuce wai, garage project kuka bari, kudin da ya kamaci finance minister ku ya saki na World Bank ya kawo. You created the impression kamar NPP sun ci kudin nan duka. Meanwhile, kudin nan na ajiye. Finance minister ya ki release kudin ya ba gwamnatin ku ku yi aiki da shi. Then you are creating the impression to us kamar NPP suka ci kudin nan duka. Fortunately for us, flooding ga ya expose a lot of things, and some of us, we think that gwamnatin ku ku kai negligent. Yes, negligence in gwamnatin ku ya create wanga abu duka. Ko da mun gaji flooding da ya zo ga da bai yin yanda ya yin ga, because akwai aiki da yawa da bai ba, and we all saw it, volume of refuse, silt da ke cikin gutter, da matan nan da zunga ta yi magana wai ana yin gutter, aka kwashi kasa, aka tare anya. Waɗanga abubuwa duka should have been things that your government should be on top of, especially at this time da ana adari, adari, an yayi adari mai yawa. Zaman mun ga yanzu ga adari ya yi zubo ya yi 2 hours, 3 hours, da ne ya create one abu. You were not proactive, and that's the point you don't want to take. And but all the discussion da muke yi now point to that direction, come on, your government was not proactive.
Malam Fari. Actually, in ka duba.
In 2 minutes, yes, we last Final.
In ka duba. In ka duba. Nice statement. One statement come back. Some people slept on their job. Amma in all round goes around comes around. The blame game will go to the politicians. I'm with the municipal assembly.
Especially the politician who scrapped the Ministry of Sanitation. The one guy kike ƙarƙashin su. The mama in opposition said it's not important, it's useless. When he comes, he will scrap them. He scrapped them.
Before sanitation is under local government. Do you understand me? And talking about that, we have to reduce the size of the government. Some ministries as a merge.
So at the expense, at the
Some ministries as a merge.
At the expense of the destruction that we saw.
No, you see, sometimes man of
You reduce simply because car promise come on, car reduce the size of government. Kana so mutane to applaud nka. So you go ahead and reduce the size, even though there's a crucial ministry.
It's too early to draw that conclusion.
But
things that come back, we have people that are in charge of town planning. What are they doing? They are the one not worried. People that are in charge of sanitation at the municipal level.
Ya sunan municipal assembly.
Ayawaso North Municipal Assembly.
Ya sunan shi MC.
Mohammed Awal Harun.
Speak directly to them. Let tell them they should do their work.
Mr. Mohammed Awal Harun.
Yes.
Not salute is in one way.
Machika speak directly to Machika.
He has been up and doing in the Munzo kan sanitation. With the environmental.
That one I can vouch. I've seen him.
Yes. Ko last week when we
Always on the on the road, yeah.
GH1 sun zo suna cover da abubuwan nan.
Yeah, I've seen, I've seen.
For sanitation issue day, every Saturday.
You, your constituency, both the MP and the MP, they are working.
Minister, chief executive, yes, Very well.
That one, Tota Okodu anu eyi ni.
Yes. So clearly, when that
Jaja is working. Yeah, bari wanga shi.
Okay.
Na kare magana na baka.
Malam Fari. Batun sanitation, sanitation, sanitation.
But I'm not record. So they have to cut that one for me.
Batun sanitation, sanitation, sanitation da yau muke ciki. Da ambaliyan ga ya zo, president ya zo ya yi magana ya ce kaman wai dauɗa mutane halayyan dauɗan da muke zubawa cikin bututu ya sa wanga abu ya happen.
Ka gane ko? Yana da right yayi wannan magana. Waye hatsatsa? Kamar yadda mu duka muke faɗi, da she akwai company Zoomlion da ke aiki. Kowa ya ga aikin Zoomlion. In ma'aikatan nan kuɗin su kankani ne, ana zama da shi ne. Wane ma'aikatan ka kuɗin su kankani ne. Ina tuni lokacin da kuka fara wannan matsalan na.
Where is Basintale?
God bless you. Manasi Azure, Basintale, su ne wayanda suka champion wanga abu.
Har yanzu yana yi Manasi.
Su ne wayanda suka champion wanga issue. Shame unto them. Yau abin da ke gudana cikin ƙasar nan da ya zo nan as babba yau, Malam Fari, mu duka muna da 'ya'ya gida, da kai wanka gida, she diyarka guda ta ce ai wani kaza kaza kaza, ba ka ji side of story shi ba, ka kama shi kana duka. Ka kama shi kana duka, ka mai adalci ba ka mai adalci ba. Dan shi in Manasi Azure ya fito da wani report waje, Basintale ya faɗi.
To amma kuɗin da Zoomlion ke samun ga duka da yake ba workers wasu na karɓan 300, 400.
Kudin Yawa wajen nake zuwa, Malam Fari. Malam Fari, da yake ba su haka nan, da yake ba su haka nan na akwai abin ga spokesperson shi da ya fito waje yake magana for the Zoomlion, wai aikin su na part time job ne su da ma'aikatan su ke yi, ba full time work ba ne.
aiki, aiki, 300, Amma 300 yayi kan.
Eh, oh, ina zuwa kai dai. Mu duka kuma mun musu shaida kama ba wayanda ke zuwa aiki even awa 5 wannan aikin sunna da me shi ya zo no kaɗan no ya gunta.
Da sassafe ya zo wurin awa 2, awa 2, 3 ya kare.
Ka gane ko? In yayi awan shi 2 ya ƙare ya tafi. Shi yasa suke ba da wannan kuɗi. Da wannan kuɗi suke bayar wannan tunda yayi kankani. Mu duka mun san kaman bai yi ba. As government da kake babanmu, kake dubin kaman ƙasan nan kowa a yi abin da za a yi a ci amfani, kowa ya ci amfanin ƙasa. As a president a buga maka hannu, you have done well. Me ya kamata ka yi? Ai ba za a ƙwace aikin hannun shi ba ne, za a yi yarjejeniya ne. Kila mun baka lokaci kaza, in lokacin nan ya kai ma'aikatan nan in baka musu ba mun karɓi.
Mai kiran Alhaji Sewa yana kan TV.
Ban mamaki ma, kuma ka san ina zuwa nan ga.
Mutum na kan TV, yana kan TV.
A pick mana sai ka bari magana.
Sai kana kiran a bai pick kan
Ka gane ko?
Sai ni magana.
Kai yarjejeniya na da shi, in ma oh mun baka wata 5, in dai ba kai ka kara musu ba, ga abin da za mu maka. Ka gane ko? Ka bashi kashedi, amma gaba ɗaya wo saboda ma'aikatan nan kuɗin su bai da yawa, ka ƙwace aikin hannun shi. To yanzu ma'aikatan nan da kulum goma culum.
Ne?
Da kulum.
Me da kulum?
In ka saka abu cikin ruwa.
A gamma culum.
Goma culum. In ka ji kulum kenan yana da zurfi, amma in ka ji culum madaidaici ne. Wai kuɗin payment su bai da yawa, ko ba haka ba? Saboda shi ka ƙwace aikin hannun shi, da ka ƙwace nan sun nan ya kai da su.
Repeat ko ka ce me? Da kulum.
Da kulum goma culum.
Mai so kaji.
Ka gane ko? Da wani bebo na tesi suwa wannan yami ase. Malam Fari, wani bebo na tesi suwa wannan yami ase. Me ke tafiya cikin ƙasar nan haka?
Ke ci ba ni we obe ku
No, Malam Fari, as a president wani na aiki, wai because of the payment na is less, sai ka ƙwace aikin duka hannun shi. Me shi ya je zamna gida da yunwa. Ka taimaki me shi ne ko ka taimaki me shi ko ka koma da rayuwar shi baya?
An kawo a 24 hour economy.
24 hour economy kasuwa suke create. Kasuwan nan da aje da su. Yau hakan ga Malam Fari, ni na gwada ma yara na, in ka je ka sayi sabuli, kwalin nan cire ka ajiye ma mai shago.
Eh?
Ya, sabulin da ke cikin kwali, cire ka ajiye ma mai shi, ka kawo mini sabuli na gida.
Baka son shara.
Ban so. Ruwa. Ina da container, ku karɓi ku je ku sayi ruwa. Unguwar mu dai ana jin mu sosai.
Ka sai pure water sai ka zuba cikin
Zuba cikin container ka kawo gida, ka kawo min ruwa.
Ban son shara.
Malam Fari, ba sharan ba mawo.
Don ba Oh, gaskiya
Kafin ka samu masu ɗauka, in suka zo kuɗin da za su karɓe ka.
Yanzu haka gida haka sharan nan na kime. Na yana kime kuma masu abubuwa ga su suke kwasan sharan nan. Wallahi in suka kwashi sharan, kaga mai shi ya kwashi shi je nemi wani wuri ya saya. To ya saya tun da safe har da dare. Maganan gaskiya nake gaya muku gau. Ya saya tun da safe har dare, cikin sheje kwana ya park lori motan wani, sheje kwana cikin dare, sheje nemi irin new site, new site, new site nan wani She zuba wurin.
She zuba wajen.
In ya zuba wurin she komo. In ya zo nan she zo ya yi aiki kuma kwakwashi, she je aje, she je kwana, she cikin dare ya je zuba. Shi san ka shiga new site, new site, new site ga inda ba yi gini gini ba, kaga wani an zuzuba shara wurin, sai sharan nan ya mamaye ko ina ne.
Dan ina tune da abin ga, is it abin ga health minister ke batun cholera.
Cholera da Yeah, yiwuwar zuwan shi.
Ka san Ba yanda za ka yi irin wanga magana ka ce baka misali. Lokacin NPP we are cholera free. Mun setin shiga nan ga, ko ba haka ba? Yau saboda mutum ɗaya Zoomlion da aka yi ma wanga makarkashiya, duba problem da muke face Ghana. Ai masu abin ga abubuwan nan, Malam Fari, ba son su ne ba. Da can ba su zuwa su zuba wani waje.
Bakin kai Bakin kai.
Suna zuwa da shi ina ake zuwa a zuba. Waɗanda ke ƙoƙari yau, sharan da yake karɓan ka 6 cedi, 6 cedi yau ya karɓe ka kamar 30 cedi. In kai magana washe ya je can bayan kasuwa tukuna ya samu ina da ya je ya zuba.
Wani wan tambaye ka wai, "Salam, I'm Mustafa. So you guys, you want the president to swim in the water?" Wai,
In hankalin shi ne yayi.
Ghanaians.
In hankalin shi ne yayi.
Ah, Mustafa, did
Wani magana kake tambaya haka?
We saw Rawlings' video. Rawlings didn't swim in the water. Ko? Even the President Mahama himself, when he was in opposition, ya yi tafiya, he didn't swim in the water. Ko?
Dan shi ana magana irin wanga. Duba wayannan suka rasa rayukansu da
So Wanga dai kaman ka wulga ne, ka wulga stray bullet ne.
Kan abin ga set muke.
So
Dan shi tarbiyyar mu ba mu iya mu baka martani. Mun bar ma. Ka gane ko?
Shugaban kasa John Dramani Mahama da kanshi lokacin da yake opposition bai hau bisa ma ya je ya duba ba.
Mun bar ma mai gida.
Da lokacin ma ya yarda rent private helicopter.
Akwai na yayan shi nan ma, plane don kan shi. Na kanin shi nan. Ko Bai yi ba.
Amma bai yi haka ba. Ya sauko kasa ne ya zo ya tafiya. Ko Bawumia ne gobe ya zama shugaban kasa, shi ma ya hau sama.
In ya hau sama kuma mun faɗi.
Haka suke.
In ya hau sama mun faɗi. Ka fahimci ko?
Politicians da saba mace.
Dan ba mu zama nan ga yau mama yayi ba daidai ba mun faɗi, wo Bawumia ya zo kuma yayi she mu ce kamar na Bawumia daidai ne.
Allah ya sa ku faɗi.
In ya zo haka nan ba mu yi ma ƙasar nan adalci ba.
Allah ya sa ku faɗi.
Mun faɗi, Malam Fari. In ya zo haka nan ba Duba, bari in gwada maka abu.
Ni dai ban yarda da ku ba.
Bari in gwada maka abu. Kaga mu NPP ba kamar NDC ba ne. Ka duba mu muka zo.
Wai ku duka ɗaya ne.
Ah, wannan ya faɗi duka ba gaskiya ba ne.
Wai ku duka
Wannan ya faɗi duka ba gaskiya ba ne. Ka duba abubuwan da yau NDC suka faɗi lokacin NPP. Da still continue it.
Wani abu. Wani abu suka gaya.
Abubuwa da yawa in kai magana.
Sun ce Sun ce e-levy bai da kyau, suka zo sun bari.
Sai suka kawo Dumsor levy. Right?
Kasan that levy was able to pay all the
Masa, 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 ishirin tukuna.
Bari ya magana, bari ya magana.
Ishirin tukuna. Shi ya tambaye ni kwashi ishirin tukuna.
Bari ya magana, bari ya
Ishirin. Ka gane ko? Batun ruwan gada, ambaliyan gada ya zo. Ambaliyan gada ya zo, sun ɗauki sun zagi Akufo-Addo, don ya zama mugun government. Amma ba rasa rayuka irin wannan ba. She ka yi magana batun Mzbel ma da ka ce ka bar mu yi maganan ta kaɗan.
Kai Kai in kana so.
Don tamu ya ƙure. She's the one of abin ga artist da ta tsaya tsayin daka ta yi kamfe zanga-zanga ta ba government, ko ba haka ba?
Shi sa me?
Dan shi in yau kamar irin ta nan ta fito waje tana magana, ba cewa wata zo tana siyasa ne. Abin da ke tafiya ƙasan nan da bai da kyau take faɗi.
Da wani ya ce ta yi siyasa ne.
Eh, a'a, magana nake yi. Magana nake yi don magana da take faɗin nan ba tana faɗi ne kamar just like that ba. Yau waye san wannan zai je hospital a ce mai ba gado, Malam Fari? Waye sani?
Ko ni ko kai.
She is fighting for the nation. Ba ƙasan kawai ba, mu mutanen ƙasa take muna faɗa. Don na ga kan wani platform mutanen ta no NDC shi suna zagin ta.
Kaga rashin gadon nan, we are missing the point. Rashin gadon nan, it's not about ba gado, ba space. Hospitals nan ba space ne. Rashin gadon nan duka kenan, ba space. Hospital.
Ai space din da za a ajiye gadon ne.
Masha
Shi suka muna shi simple, ba gado, ko ba haka ba?
Ba space.
Ba space din da za a ajiye gado. Dan shi ba gado, ko ba haka ba?
So Agenda 111 nan ya kamaci ku duba ku yi.
Akwai alkawalin da John Mahama yana cikin alkawalin da ya yi ma Ghanaians kamar in ya zo Agenda 111 da ake yi ya yi me ya duba ya yi. Even in ka duba shekaran jiyan ga wani maganganun da ya taso cikin last month da 'yan abin ga mutane mu suka je wani hospital, ka gane ko, ire-iren waɗannan abubuwan nan duka ya kamata mu aje politics aside. Da muka zo, Malam Fari, yi block da John Mahama she yake yi bai iya ya ƙare ba. Da muka zo mun continue wasu, ko ba mu iya mun yi duka ba.
In za ka yi lissafi, wannan mu muka yi ma ya fi nasu yawa. Akwai wannan muka mai da shi, muka yi dormitory, komi da komi, muka yi shi boarding house because of the free education da muka kawo na. Da ya zo cunkoso, ya kamata a yi abin ga wannan NDC ke ce muna wo traffic. Ka gane ko? Mun kawo traffic cikin school. Dan shi smart NPP ya duba government nan, wa'annan schools nan da za a iya a yi taimaka demonstration nan a je a yi. An duba an yi wa'annan. Dan shi yau in president kana nan, one two, an je hospital wo ba no bed, an je hospital no bed, an je hospital no bed. In ka duba 111 ya fi 111, amma mu tsaya kan 111 na. Ko da ciki ma, ko da 40 ka iya ka tsaya tsayin daka ka yi, Ghanaians za su buga maka hannu kamar ka yi ƙoƙari. Kuma yana cikin alkawalin da ka yi ma Ghanaians da ya je ya meet abin ga nursing college.
Ya ce ya zo ya complete.
Wani ya zo ya complete saboda iya ya musu automatic posting. Ko ba haka ba? She suka ji daɗi, suka yi kuwa, suka vote, suka baka. Ko da yake a ciya Embuye.
Yanzu shi wai is too ambitious. No, in ji Mahama wai is too ambitious.
Eh, amma shi ma yana gina 200 and something market.
Market da hospital ba.
Yana gina 200 and something market. Shi yasa nake gwada maka mu NPP ba kaman shi bane.
All right.
Dan shi suka yi magana yau, gobe suka zo shi su yi more than that.
Ghana rejects Ramaphosa state visit over xenophobic attack on its nationals. It's on My Joy Online. Where Ghana has declined a request for a state visit by South African President Cyril Ramaphosa following growing concerns over xenophobic attacks targeting Ghanaian nationals and other African migrants in South Africa. Diplomatic sources in Accra and Pretoria confirmed to My Joy Online that the decision was taken after a recent wave of anti-foreigner violence in parts of South Africa, which has led to the repatriation of over 1,000 Ghanaians, with hundreds more reportedly awaiting evacuation. The situation escalated further after a Ghanaian national was reportedly killed on June 30 during demonstrations by xenophobic groups against African migrants. So that's the latest.
Ka duba so far mutane nawa gana muka kawo?
Thousand.
Thousand muka zo da su.
Muna da kamar 17,000 in South Africa.
Ghanaians 17,000.
Yes.
Shi muka zo da thousand. Shi dai kuna da aiki.
Kuma the issue ne kamar ba, voluntary ne yayi. Voluntary ne.
Ko ba haka ba?
Ina zo, voluntary ne.
Voluntary me?
Ina zuwa mana. An ce wanda ke so ya zo, ya zo mu te mana. Wanda ke so ya zo, ya zo a zana sunan shi ya te mana. Is that not voluntary?
Dan shi wai na 16,000 da suka sauran nan, they are not ready to come back.
The councillor, the foreign affairs ministry.
Ah, ka faɗi, ina tambaya ne. Ko ba haka ba?
Yes, if they are ready, I mean, like, even this Saturday, the councillor, Ghana High Commissioner to South Africa, he was on TV3 live saying, the still doors are open.
Ban sani bane nake
Bai ga
In baka number brother na ka kira shi in South Africa. Kamar maganan ga da kake faɗi is not true.
Kamar me?
Kamar wo wanda ke so su mutanen da suka zo suka rubuta sunansu suna da yawa. In ka tuna, akwai wani lokaci da social TikTok nku suke propaganda wa Nigeria NDC mana wa Nigeria da menene menene sun zo su oh, kuna da yan TikTok mana.
Mu muna da TikTok ne. Muna da TikTok Akwai TikTok NDC ne. Oh, In ka je TikTok
Kowane party na da shi. Ka gane ko? Suke propaganda wa Nigeria sun zo sun mix cikin Ghanaians saboda wodon ana zuwa da Ghanaians ya saboda shi ne.
Akwai abin da ake zo ake bambanta dan Ghana da
A dan shi Malam Fari, in ba mu je su ba muka ga bature ba mu san wanga bature ba ne. A ce kansila kana wajen nan, you don't know the difference between Ghanaian and Nigerian.
Dan Najeriya da ya zo ya buɗe bakin shi na
In ya zamna ko da ya ko shekaru nawa yayi kasan nan, ba ka gan shi ma, ya buɗe bakin shi kana yi kasa ka hozin da kake hozin field daga Saudiyan na.
Ba hustle ba, Ba
Da kake Saudiyan na, in ka ga ko cikin Larabawan ma, in ka ga ba Masare, you know, in ka ga Tunis ka sani, ka san Morocco ka sani. Malam Fari, wannan baiwa Allah ya ba mu.
Malam Fari, clear.
Dan shi kaman South Africa na, ina zuwa South Africa na, mutanen da ke zube wajen na ba wo kaman wo wanda ke so ba. Dan shi an ce muna kaman problem ga da ke tafiya, mutane thousand suka yi ready za su zo gida. In yi ku bar ma mutane kaman yanzu kuke neman a vote.
Ina zo, ina bari Ni na kawo magana ne sama.
Ka gane ko? Ni na tambaya, waye tambaya, waye kawo magana?
Alasawa, Alasawa.
Ni na tambaya.
Alasawa, from the horse's own mouth. Ghana High Commissioner. We, as at now, so another 300 da in ministry suka ba su green light an evacuate su a kawo.
Apart from that, na an evacuate aka kawo nan, the rest kuma wanda ke wanda ke willing ya yi zo.
Now you are talking. Amma kace kamar wani voluntary wanda ke so da ya zo.
Wannan Mana fari,
Sai sa Qur'ani ya ce mana afala ta'qilun, ko ba haka ba?
Mana fari, akwai wasu na nan.
Qur'ani wai in aka yi magana ma kai ma kai tunanin magana.
Akwai wasu na nan. Mana fari, akwai wasu na nan, with all whatever is happening, the person don't want to even
Eh, haka nan ne. Haka nan ne, amma ba su kai wannan 17,000 abin ga 16,000 da suka saura nan.
No, ya gwada data ne, sai an tambaye shi data ne, an da mashi data mutanen da ke wuri ina wuce wurin da ke wuri, amma wace ke yanzu aka ba force bane a ce dole zo ka tai.
Eh, wannan haka nan ne.
Kuma in ka zo an screen a duba your background, whether you are Ghanaian or something to prove, sannan a evacuate a kawo. Malam Fari, batun abin ga legacy project.
Amma tun lokacin da suka ba mu Date nan da ya kamata an yi wanga aiki duka ba yau ba. Because of failure government.
Bari yin magana. Time.
The legacy project the President Mahama ya promise, because even the Minister of Health da ya je rounds na yake kaman Agenda 111 na ana need kaman, is it 11 or 18, I forget the figure, million dollars to complete it. Kuma in ka duba, anytime President Mahama zai send kuɗi to municipal chief, municipalities, whether MMDC, whatever, yana kara wani kuɗi ana ce legacy project. In ka duba, in ka zo constituency mu na, we are doing some of the legacy project.
Wannan MC ku ya bar shi ajiyan nan.
Kuma at any time at all, President Mahama yana follow kaman ba he promised to finish any work that President Akufo-Addo is doing, and this is what we wish, because in the country is haka nan, abin da ake yi is for the national.
Wait, it is too ambitious, Okajiba. So how can the same person who says it's too ambitious be able to complete?
But as the Minister of Health was saying that when they go round assess one Agenda 111 now, this is the amount that we need to do, and inshallah they will do it.
Eh, insha Allah they will do it, amma maganan bakin ku ke gwada cewa kama ba gaskiya bane, ba ku da niyan kun yi.
Oh, na ce anytime.
Because look at the money da ka faɗi, ko ba haka ba? Money nan da ka faɗin nan ba abin da za ku yadda ku je ku sa wannan kuɗi wajen nan bane.
Ba mu sa kamar ya, ba
Bayan wannan, Malam Fari, muna nan ga government da ministan shi suka kira abin ga missionaries wa wannan zai iya ya complete wani ya zo, ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Yau ganan ga in kana neman hospital, almost majority hospital in Ghana here is for the missionaries. Kaga problem da ke tsakanin NDC da NPP da kullum nake faɗi muku, life in NDC kenan. Malam Fari, missionaries nan in ka duba yana kai wani sa'idin nan kamar health insurance in kuɗin kawo na policy kamar Mama Care da aka kawo, ko ba haka ba? Mama Care da aka kawo, in kuɗi abin ga missionary hospital in ya delay, ya delay, ya delay, kana dubin ka je sun duba ka, ba su duban ka. Amma in government hospital ne ka zo kowane time.
Operate on health insurance. Some of them are.
All right, masu lokaci ba mu dawo
Ko maganan da na yi ba ka ji ba. Health insurance na lokacin ma mashe ba a kora.
Kawo muku tun da safe tare da Hikimatu Abubakar, suna na Malam Fari, wanda suka taimaka mini a MCR akwai Sharifatu Ayuba, ita ce producer na, Alex, Chris da Eric, yeah, Eric da kuma ni, yeah. Thanks for watching. Gobe mun sake haɗuwa.